Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jiya mun yi magana akan wasu sabubba guda shida wanda suke jawo aljani ya shiga jikin mutum ko aljani ya cutar da mutum ta hanyoyin cutar wasu iri daban-daban, wanda idan mun zo bayanin yadda sihiri yake tasiri a jikin mutum, insha Allah za mu haɗe mu yi bayani. Amma dai da yawa an so a ɗan ji wasu matakai da ya kamata mutum ya ɗauka don kare kansa daga wato aljanu. To, matakan da ake ɗauka na kare kai daga aljanu kala-kala ne. Yana daga ciki wa'yancan sabubba da muka faɗa guda shida. To mutum ya yi ƙoƙari ya kula ya kare kansa daga afkawa ciki, wanda kowanne yakan iya jawowa mutum ya samu cutarwa ta aljani. Wanda bai ji ba ya koma ya duba bidiyon da muka yi na abubuwa shida, karatun da muka yi na abubuwa shida da kan iya jawo aljani ya cutar da mutum ko ya shiga jikinsa. To bayan ganan sai ƙoƙarin karanta wato addu'o'i da azkar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na wato kaucewa aljanu, wanda za mu kaucewa sharrinsu. Daga ciki karanta Suratul Baƙara ko sauraron karanta ta, sannan kula da addu'o'in bacci, musamman ƙulhuwa uku, falaki uku, nasi uku, a tofa a hannu, a shafe jiki yayin da za a kwanta bacci, karanta Ayatul Kursi duka. To babu laifi kuma a rubuta wa'annan ayoyi na neman tsarin aljanu, a wanke a sha. Sannan kuma abubuwa da su aljanun ba sa son su. Akwai abin da kai ɗan adam ɗabi'ar ka ne ba ka son abu kaza, in ana yin wannan abun a guri to za ka tashi ka bar gurin. To yadda kuka ga haka aljanu ma akwai abubuwan da ba sa so, wanda masana ƙwararru na wannan harka suka tabbatar cewa aljani baya son abu kaza, baya son abu kaza, baya son abu kaza. To ba laifi ba ne abubuwan nan idan ba su saɓa da shari'a ba a yi amfani da su, misali don yin magani. Misali abubuwan da suka shafi hayaƙi, akwai abubuwa wanda turaren su in ana yi aljan baya son wannan turaren, saboda haka zai bar gurin, wanda ta hanyar tajriba aka san wannan. Kuma wannan ƙofa ce yalwatacciya wanda hatta Shekul Islam Ibn Taymiyyah ta za a ga yana cewa wannan abun an same shi ta hanyar tajriba, ma'ana gwadawa aka yi aka ga yana yi, kuma ya faɗa ya ce wani abun ma ibada ne, amma zai ce ta hanyar gwadawa an gwada an ga abin da aka yi yana da tasiri, to balle kuma hanyar tadawi, wato magani kenan. Saboda haka akwai wani abu da ake ce masa fasuhul magarabi. Fasuhul magarabi sunansa kenan. Wannan ba shakka masana sun tabbatar wato aljanu ba sa son hayaƙinsa. Saboda haka koya ake hayaƙinsa a guri ko ake turara shi, to aljanu suna barin gurin, ko ake turarawa mai iska, aljanu suna barin gurin. Kuma ko irin a dannau ɗin nan yana danne ka, in kana turare da shi, to insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka samu waraka daga wannan. Da shauran dukkan a'rad, wasu alamu da kake ji na junnu, in kana amfani da wannan fasukul magarabi din, za ka samu waraka insha Allah. Sannan akwai wani abu da ake ce masa hintit. Shi ma wannan hintit din, shi ma ana turare da shi, shi ma aljani baya so. Har ma za ka iya haɗa shi da sabulun ka ka cakuɗa ka dinga wanka da shi. Shi ma wannan duka yana taimakawa. Sannan da su tazargaje, su ma wa'annan duka suna taimakawa wajen wato rabuwa da aljani. Wannan wani abu kenan daga cikin abubuwan da tunda wato an nema To ga wasu abu nan daga cikin abubuwan da idan mutum yana jarrabawa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za a sami waraka. Akwai abubuwa da yawa, amma dai ga wannan nan sai a jarraba. Allah tabaraka wa ta'ala ya dacar da mu. Sai mun haɗu kuma a bidiyo na gaba. Ma'assalam.